Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Akwai tsokaci da nake so in yi ba ga tsokaci, ina so in yi tsokaci zuwa ga dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya, kuma musamman wa'inda suke yawan kutsawa cikin abin da ba fanninsu ba ne kuma ba fagensu ba ne. Akwai wani, ina ga wani da na ga bidiyonsa, na ga mutane suna ɗan sharing ɗin bidiyon a Facebook. Ina ga ana kyautata zaton sabon ɗan wasa ne nake gani. Ana ce mishi ko Sahir Abdul ne ko waye waye. Ina kyautata zaton sabon ɗan wasan Hausa ne. Wanda nake so yanzu in kunna sautinsa game da fatawar da Dr. Bashir ya bayar game da duk wanda ya saki matar shi a fim, matarsa ta gida ta saku. Wato wannan mutane sun ɗauki addini kowa, ban taɓa ganin abin da ake ma hawan ƙawara ba, ake ma hawan ƙawara irin addinin Musulunci. Kowa yana da ta cewa akan abin da ya shafi addini. Bayan hatta addini da kake ganin shi, iliminsa funun ne. Akwai wanda shi saboda faɗin addini da ilimin addini, faɗin da yake da shi. Akwai wanda zaka samu ƙwarewansa a babin fiƙihu ne, bai da ƙwarewa a babin hadisi. Idan an zo akan abin da ya shafi babin hadisi, yakan bar ma ahalinta su yi magana akai. Akwai wanda ƙwarewansa a babin hadisi ne, bai da ƙwarewa a babin fiƙihu. Idan abu ya zo akan abin da ya shafi babin fiƙihu, yakan bar ma ahalinta su tattauna matsalan, ko da kuwa yana da ƙwari, yana da sani a kansa. Saboda wanda yake ahalinta zai fi tattauna matsala yadda ya kamata sama da wanda bai ƙware a fannin fiƙihu ba, hadisi ya ƙware. Haka nan Larabci, akwai wanda sun ƙware fannin nahawu da sarfu, sun fi ƙwarewa nan, wani bai ƙware a wannan fannin ba. To al'ilmu fununun ne, ilimi fanni fanni ne, hatta saboda faɗin ilimin addini. To idan ya zamanto malamin da yake ƙwarewa akan abin da ya shafi fiƙihu ba zai kutsa akan abin da ya shafi hadisi ba saboda bai da ƙwarewa a wajen, to ina ga wanda shi kwata-kwata zero over zero ne. Farallan allaula wannan ko abin da ya shafi ahalari, littafin wannan ahalari wannan, in ka zo ka ce maka bayani a kanta, ba iya zai ba. Amma wai shi ne yau za su iya buɗan baki su riƙa wato ainihin tsoma baki akan abin da ya shafi sha'anin addini. Wannan mutumin a mutane za su iya gane shi. Na san da yawa wanda suke kallon fina-finai ko wanda suke ɗan bin a kafan sadarwa sun san shi kila. Ni dai ba san shi sosai ba sai 'yan kwanukan kwanakin nan. Tunda ni ba sha'anin su ne ya dame ni ba, sha'anin abin da ya shafi Musulunci ya dame ni. Kuma kowa riga ya san mu da abin da ya shafi abin da zai zo ya shigo sha'anin abin da ya shafi addini, mutane su riƙa karan tsaye akan addini. Tsakani ga Allah ba yadda za a yi mai shiru. Kuma wannan yasa ake faɗa da mu, kuma wannan yasa wasu da yawa suke jin haushin mu. Kuma kuna so ko ba ku so, sai mun faɗa. Fatan Allah Subhanahu wata'ala muke roƙo ya sa shi dan shi muke, kuma muke roƙo ya karɓi ayyukanmu. Amma ko shakka babu ya kamata ya kula da kyau. Zan ina ga sa sautin kuji, amma za ku iya ganin hotonsa kamar yadda da yawa wasu za su gane waye ake nufi. Bari ku ji bayanin da yake kai tsaye kan abin da ya shafi saki a fim. Shi ma ya yi fatawa a matsayin shi na babban malamin ɗan fim.
Jama'a, barkan ku da wannan lokaci. Akwai wata 'yar ɗan tsokaci da nake so na yi akan wata muhawara ko kuma in ce cece kuce da yake ta faruwa tun kwanakin baya, kusan kwana 3 da ya wuce, akan social media dangane da batun da Sheikh Malam Bashir, limamin masallacin Juma'a na Alfurqan, ya yi akan cewa duk wani ɗan fim da ya ambata cewa ya ce wa wata mata da suke yin wasan kwaikwayo da ita cewa "Na sake ki", Watakan ita wannan ba ita ce ta saku ba, matar shi, asalin matar shi, in yana da mata ta gida, ita ce ta saku. A har yanzu mutane da yawa, duk da malam ya fito ya yi bayani, mutane da yawa suna nan sun yi wa wannan magana a sabanin fahimta. So alal hakika, ko da a ce malam ya yi kuskure ko kuma abin da ya faɗa ana ganin cewa ba daidai ba ne ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idza ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati' bi lisanihi, fa illam yastati' bi qalbihi, wa hadha ad'aful iman. Idan wani ku ya ga wani abu na saɓani ko kuma wani abu na kuskure, zai iya canja shi da hannun shi ko da bakin shi ko kuma da zuciyansa misali. So abin da yan fim ɗin Hausa suke yi da yawa, za a iya cewa sana'a ce, sannan kuma faɗakarwa ce at the same time. So idan mutum ya aikata wani abu ko wani furuci, ana yi mai uzuri ne kuma ana mai hukunci ne da abin da yake nufi al hakika. Misali, an ce innamal a'malu bin niyyati, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa bismillahir rahmanir rahim, at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin aw sarrihuhunna bi ihsan. So sarrihuhunna, abin da Allah yake nufi hunna wa a cikin su asalin matanka na gaskiya, ba wai an ce matanka wanda kuke wasan kwaikwayo ba. Saboda haka ba ana nufin cewa matarka ta fim in ka ce na sake ki, ko da a ce sunanta ɗaya da matarka ta gida, misali sunan matarka Jamila, sunan matarka ta gida ma Jamila, misali sai ka ce Jamila na sake ki, to ba matarka ta gida ce gaskiya ta saku ba. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya dace da mu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Jama'a za su iya jin abin da ya faɗa yanzu kai tsaye. Addini ne ake ma wannan karan tsayin, kowa ya zama mai fatawa, kowa zai fatawa kan abin da ya shafi addini. Na ji wannan matsalar mun riga mun tattauna ta tun a kwanakin baya, na yi live program a Facebook, kuma na ɗan tsokaci kaɗan kan abin da ya shafi sakin nan. Kuma idan kuka lura da bayanansa, point huɗu nake so in magana akan cikin bayanansa. Kuma na so in ja hankalin shi ya shiga taitayinsa kan abin da ya shafi addini. Ya shiga taitayinsa, addini ba abin wasa ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan za ka je ka tsaya harkanka ta wasan kwaikwayo, ba faɗakarwa ba, wasan kwaikwayo, wasan lalata tarbiyya, in za ka je ka tsaya a wannan tarkan, ka je ka tsaya. Amma batun abin da ya shafi addini, muna gargaɗin ire-irensa tun daga kansa har zuwa kan manyansa, da wanda suka daɗe a harkan da wanda ba su daɗe ba, duka na san ba wanda bai san ni ba. Duk muna jan kunne a kansa sai hankali akan abin da ya shafi fatawa ta addini. Dan addini ba abin wasa ba ne. Ba kowa ke yin fatawa ba. Duk abin da ya shafi tahalili da taharimi abu ne wanda yake da haram, yake da wato ainihin hatsarin gaske. Duk wanda ya san karatun addini, abin da ya shafi tahalili da taharimi, wallahi abu ne wanda yake da hatsarin gaske. A ce kamar irin wa'innan mutanen ne, in banda duniya ta lalace, al'umma sun lalace. Gaskiyar manzon Allah da ya faɗa cikin hadisi ingantacce yake cewa idan duniya ta zo ƙarshe Allah zai ɗauke ilimi. Malam Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah malamai ba wai ana nufin ɗauke ilimin za ba, ana nufin ɗauke ilimi da ɗauke nagartattun malamai masu ilimi. Duk malamin da yake mai ilimi aka Allah ya ɗauke shi, ana yana da wuya a sami irinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce daga nan sai jahilai su ɗaura wannan malanta su riƙa fatawa su ɓace kuma su ɓatar. Irin wayannan mutanen Annabi ke mana ishara kai. Yanzu misali, duk abin da ya shafi fanni na ilimi, za ka samu kowa ya yarda da abin da ya shafi harkar duniya. Kowa ya yarda cewa idan bai da ilimi akai bai nema, bai yarda ya kutsa abin sai ya sami ilimi akan ahalin zikiri da Allah ya ce fasalu ahalin zikiri, sai ya samu ahalin zikiri akan abin sannan zai shige shi. Yanzu wannan laptop ne a hannuna gata. Kuma laptop wannan mutane ba su yarda su yi operating nata ba yanzu, sai sun nemi wanda zai koya musu yadda ake operating saboda kar su yi ɓanna. Mota ne za ka siya, baka yarda ka tuƙa ta ba sai ka ko nemi wanda ya iya tuƙa ta ya nuna maka yadda za a tuƙa ta. Waya wannan ma in banda yanzu da aka ɗan waye, mutum bai yarda ya siya waya wannan ya operating nata ba har sai ya nemi wanda zai koya masa shi. A addini ne shine kawai mutane ba za su yadda ahalinta su yi fatawa a kai ba. A'a, kowa ma shi ma ya fahimci addini, saboda an maida addini, addinin musulunci addini ne kara zube, addini ne wanda bai da tsari. In ba shiriri ta ba, a ce irin waɗannan mutanen da harkansu waƙe-waƙe da rawa, Shine harkan su, amma wasu ne za su zo su gaya mutane cewa wai ga abin da ake nufi fatawa, ko da ma yayi kuskure da Tabashir, ai ko da ma yayi kuskure jama'a. Kenan abin da yake so ya nuna mana kai tsaye kenan ma yana nufin cewa ma ya ma yayi kuskure ne. Wannan matsalar mun tattauna ta a kai tsaye. Wannan na farko kenan nake so in magana akai, domin shi ilimi Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Qur'ani cewa wa fawqa kullu dhi ilmin alim. Kowane mai ilimi akwai sama da shi. Al-ilmu qat-turab huwa mufarriqun bainan nas. Ilimi kaman turbaya ne, kowa yana da nashi fagen. Kai fagen ka tafi yanzu, ni yanzu abin da ya shafi fagen fim ɗinka, in an zo an ce yanzu in shooting ɗin fim, ba iya zan yi ba, saboda ba harka ta bace. Kowa ya tsaya harkan shi, kowa ya wadata da abin da yake da shi ne iliminsa. Yanzu akwai abin da yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya shafi harkan duniya, Annabi yakan gaya masa habbai, wato ku ɗin nan kun fi ni sanin harkan duniyan ku, kuma na fatawa akai. Wani lokaci in Annabi zai fita yaƙi, za a ce ma zai ce a yi nan, sai sahabbai su ce nan ɗin da ka ce a yi wahayi ne? Idan ya ce ba wahayi ba ne, sun fi shi fahimtar wasu abubuwa na dabaru. Wani lokacin a harkan duniya ne sai su ce suna ganin a nan, kuma Annabi sai ba fata wasu. Amma akan abin da ya shafi addini, kakaf sahabbai duk fahimtan su, in dai sun san abin da ya shafi addini ne, duk ilimin su, duk ƙwarewan su, sukan sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, mutane ne yanzu kowa ya zama malam, kowa malam, kowa malam, saboda addinin musulunci an mai da shi rashin addini na rashin tsari. Saboda Allah fa jama'a, irin wannan barna da kuma ku duba yadda yake jawo hadisin, dukkan ruwaya ba ruwaya da ta zo da irin wannan yadda ya dawo ta. Ka ɗauko hadisi ka ɓata, ka ɗauko aya ka ce Allah ya ce ai matan ku ake nufi. Kai tsaye abin da wannan fatawar da malam da Tabashir ya bayar, shi da kanshi ma idan kuka ji fatawar, abin da yake nufi kai tsaye shine idan matakka mata ce, mace ce a fim haka, ka ce ga ta nan kana kallon ta, ka ce na sake ki, wannan muhallinta bai sakin bai aku ba, saboda wannan ɗin an san ba matarka ba ce. Amma da zaka zo a fim ɗin kana ba da labari cewa matarka ka sake ta, to ba wanda ya san kana da wata mata in ban da matarka ta gida, dan haka ta saku. Shine maganar da abin da ya bayyana cikin bayanansa. Da ka zo ka ba da labari cewa ka saki matarka, maganan gaskiya matarka ta gida ne, saboda me? Ba wata magana illa iyaka sauƙin da za a maka kan wannan sakin shine ambatan sunan wanda kake wasan kwaikwayon da ita, alal misal ambatan sunanta, saboda ba a wasa da abin da ya shafi ayoyin Allah. Eh, Allah ya ce wala tattakizu ayati lahi huzwa, kar ku riƙi ayoyin Allah a matsayin izili. Qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Sannan da kace faɗakarwa ne kan abin da ya shafi wannan wasan kwaikwayon da kuke, ka gaya min riban da kuke cikin ribobin da kuke samun mana a cikin ƙasar nan. Ku gaya min riban da muke samu. Dis yanzu mafi yawancin wa'inda suka zo suka taru cikin industry naku da abubuwa da kuke, mafi yawancin an sauyo akwai yan lesbian, kuma lesbian ɗin nan ba mu san matanmu da su ba sai da wannan abubuwan naku ya yaɗu. Gashi nan ƙwaya, shan ƙwaya kuma kuna sha a fim. Matan fim suna sha suna nunawa. Bin maza, mata da yawa yan dalilin fim sun kasa zaman gidan aure. Wannan fa shine abubuwan da fa ake gaya mana. Shine faɗakarwar da kuke magana kuke ciya kuna yi. Daɗin dai abin duka za mu je mu haɗu da Allah subhanahu wataala. Za mu je mu zauna mu gurfana gaban Allah, za ku yi bayanin cewa faɗakarwan kuke ko ba faɗakarwan kuke ba. Duk abin da kuke, duk abin da kake magana akai akwai riba fa. Kuma dole inda riban za a gani. Wace riba kuke samu mana? Wace riba kuke samu mana? Wace riba kuke samu mana? Har da za a zo akan abin da ya shafi addini ka zo ka shigo kai kane kane ka ce jama'a ba su fahimta ba ne, kai ga fatawar da kake bayarwa. Wannan wani irin abu ne saboda Allah? Wani irin rashin mutunci ne wannan? Wani irin rashin sanin ya kamata ne? Saboda haka irin wannan abubuwan da kuke, ku ji tsoron Allah. Addini ba abin wasa ba ne. In za ka je ka tsaya can a matsayinka na ɗan wasa ka tsaya, amma duk abin da ya shafi fatawa, don girman Allah ka bar ma malamai shi. Ko shakka babu wannan fatawa tana nan, bin mutumin da ya je ba da labari ya saki matarsa, duk da akwai saɓanin malamai akai, amma duk mutumin da ya je ba da labarin ya saki matarsa, to batun maganan fa matarsa ta gida, don an san ba da wata mata da ya ta wuce ta gida. Ai wannan na fin ai ba matar shi bace. Ga hadisi nan da yake salatu salatu jidduhunna jiddun wa hazluhunna hazl. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su gane. Mu ba za mu yarda mu riƙa ganin mutane suna shiga suna ma addini hawan kawara.
Kuma wai mu zura musu ido ba da sunan wai ana wasan Hausa. Mu ba abin da yake amfana mana da shi a ƙasan an ba shirme ba da abubuwa na rashin kirki da yake faruwa. Wani abin in kuna ɗaukan shi a matsayin faɗakarwa ne, wanda suke kallo billahi su ba faɗakarwa suke ɗauka ba. In abin banza ne kuka nuno, wani zai ɗauka ya amfani da shi, dan akwai yaran da za ku samu ko Turawa suna da wannan ka'idar, idan yaro bai kai shekara 18 sai a ce ba a yadda ya buɗe abu kaza ya kalla ba. Amma mu nan kowa ya bar abubuwa kara zube. Ni ban ce muku harkan fim ɗinku haram ba ne, amma yana da kyau ku gyara harkar. Abubuwan da kuke tallatawa ta fasadi, wanda ku karan kanku wallahi kun san ɓanna ne, ku daina, ku gyara harkar, ku dawo da ita da ba haka kuke ba. Duk wayanda suka taru a harkan gasu nan, daga 'yan shaye-shaye sai 'yan maɗigo sai 'yan waye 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 gasu nan da harkan duk su ne suka zo suka taru a wajen. Haka in za a ji tsoron Allah a gyara a gyara, in ba za a ji tsoron Allah ba wallahi akwai ranar kin jillanci, inna rabbaka labil mirsad. Saboda haka maganan da kake cewa faɗakarwa ne, ka daina wannan magana. Faɗakarwa aka bisa sharri. Maganan kenan. Kuma ba wannan maganan nan ba ne bisa kai kaɗai, dukkan ku ba wanda na cire mu hula. Dukkan ku. Don kai ɗin nan ma baka kai matsayin magana akan ka ba, amma na san abin da ya sa ne magana, saboda na san ba kai kaɗai kai irin wa'innan karan tsayen ba, da ku nake gaba ɗayan ku. Wannan kawai shine.